Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan makaranta ta mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, shi zai baka dama yanzu ka fara sauraron mu, zai zo zuwa gare ka ko mun zuwa gare shi cikin yardar Allah. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan rana. A ci gaba da karatuttukanmu da muke a wannan makaranta tamu a karatu na tafiyar abin da ya shafi ilimi na taurari, ilimin falak da ilimin hisabi, har da fassarar mafarki da kuma shauran ilimakai da magunguna da sauran sauyoyi da itatuwa da fa'idoji na kawakibu sayyara. To, a kullum dai muna ta bayani ne akan abin da zai ƙara amfanar mutane a cikin wannan makaranta tamu. A baya mun faffaɗo abubuwa da dama masu yawa, mun fara karatu na abin da ya shafi ɗali'i. A wancan lokaci mun yi bayani akan menene ɗali'i, kuma wasu sun fahimta, wasu ba su fahimta ba. To, za mu ci gaba da karatun ɗali'i a cikin yardar Allah insha Allahu a wannan rana. A gobe Juma'a, wacce ta daidai da a ainihin 7 ga wata na February, a gobe tauraron Zuhal zai fito a cikin burjin Hutu a kan daraja ta 18, sannan kuma yana cikin manzilar Barɗin Hut. Sannan Mushtari shi kuma zai fito a gobe insha Allahu a cikin burjin Jauza'u a kan daraja ta 11, sannan kuma yana cikin manzilar a ainihin Haƙa'a. Ita kuma Murika za ta fito a cikin burjin Surɗan a kan daraja 18, sannan tana cikin manzilar Ɗarfa. Sannan shi kuma rana a gobe, Shamsu kenan, rana za ta fito a cikin burjin Dalu a kan daraja 18, sannan kuma a cikin manzilar Sa'adu Ukubiya. Sannan ita kuma Zuhara, tauraruwar Zuhara, a gobe Juma'a za ta fito a cikin burjin Himlu a kan daraja 2, sannan kuma tana cikin manzilar Baɗul Hut. Sannan Uɗarit a gobe zai fito a cikin burjin Dalu kan daraja 17, sannan kuma a kan manzilar Sa'adu Ukubiya shi ma. Sannan Kamar a gobe zai fito a cikin burjin Jauza'u a kan daraja 13, sannan yana cikin manzilar Haƙa'a. Wannan su ne abubuwan da taurari suke bayani a gobe Juma'a cikin yardar Allah. Rana insha Allah a gobe za ta fito a agogon jihar Kano da Jigawa. A agogon jihar Kano da Jigawa rana za ta fito a gobe insha Allahu ƙarfe 6 da minti 49. Kuma za ta faɗi aƙalla ƙarfe 6 da wajen rabi haka insha Allahu. To, a wannan lokaci shine muke bayani a kansa na lokuta. Kamar inda Allah ya faɗa, lita'alamu adadin sinina wal hisab, domin ka san ilimin adadin shekaru da kuma lissafi lokaci. Duk wani lissafi da ka sani, duk wani ƙere-ƙeren zamani da ka sani, an fitar da shi ne ta hanyar ilimin falakiya, ilimin taurari. Hatta na agogo da ka sani, agogon ka kula rana yake bi, rana yake tafiya. Da rana za ta tsaya cak, to ba wani agogo da zai ƙara aiki a duniyar nan, kowane irin agogo ne. Inda rana za ta tsaya cak ba tafiya take ba, ma'ana da za ta daina aiki ta tsaya cak, to ba wani ƙeran agogo da zai ƙara iya aiki. Akwai ƙere-ƙere na zamani a yanzu inda za a samu matsala ta rana, tunda duk da rana kowane abu, rana ita ce kamar uwar taurari. Akwai wanda suka fi ta girma amma kuma ita ce shugabansu. Amma akwai wacce suka fi ta girma, akwai wanne ninninka rana girma amma kuma ita ce kamar ita ce shugabansu. Da ita ce duk wani abu na duniyan nan Allah yake yin wasu abubuwa, ƙere-ƙeren zamani, duk abin da ka sani da ilimin rana ake, ilimin menene duk rana ake ɗauka a zo a yi abin da za a yi. To, a don haka muna magana akan kamar ɗali'i.
Shi wannan abin da ake cewa ɗali'i magana yake akan a lokaci. Abin da ake cewa lokaci shine ɗali'i, ma'ana lokacin fara abu, a lokacin ƙirƙirar abu, a lokacin da aka fara, a lokacin da za a fara wani abu. Idan gabatar da wani abu za a yi, to wannan lokacin shi ake cewa ɗali'i. Wani lokaci ne? Lokaci kaza da kaza, wani lokaci ne? A shi ake dubawa shekara idan ta kama me zai faru a ciki, na ruwa ne ko kuma za a samu sauƙin rayuwa ko ba za a samu ba ko kuma menene. A shi ake fara, a shi ne ake irin yanayin duk abin da za ka yi ka tabbata a samu lokaci sa'idin lokaci, lokaci mai kyau, ba don komai ba don ka taimaka rayuwarka. Idan aka yi kuskure, tunda lokutan nan Allah ne ya rarraba su, ba su suka raba kansu ba. Tabbas akwai lokaci mai kyau kuma akwai lokaci mara kyau. Akwai kuma wanda yake shi dai gashi nan haka, shi dai yana tsaka-tsaki, baina baina haka. To lokutan nan kala kala ne. Yauwa, akwai mai kyau, akwai mara kyau, akwai na tsaka-tsaki haka. To wannan lokuta ba komai ba ne ba shine tafiyar ɗali'i. Duk wani karatu, duk wani abu na wani abu, ɗali'i shi yake control ɗin kowanne irin yanayi. Ɗali'i shine yake control ɗin duk wani abu da ka sani. Shi kuma ba mai control ɗinsa in dai ba wannan ya halicce ba, shi shine nan Allah. Ma'ana sai ya kasance gashi aurenka mai kyau ne, sai ya kasance aka samu matsala wajen ɗaurin aure ko wajen ɗali'i ko wajen wani abu haka. To ɗali'i in dai Allah ya taimaka an iya saita shi irin wannan mai kyau, to insha Allahu za a iya samun sauƙi a cikin tafiyar ɗali'inka. Hatana lokacin haihuwar mutum, aka haife shi a lokacin wani ɗali'i mai kyau ko kuma yanayin ya taurari suke a wannan yanayin. To domin in baka iya kama ɗali'i ba, ba zai yi ka gane rana tana wani gida yanzu ba. Ga idan mun lissafo tana cikin burji kaza, to abubuwa guda uku ne: tana cikin burji kaza, to kuma a wanne gida? A nan shi ma wani tashin hankali ne wannan. Shine nan dan ka gane burji kaza, to a wanne gida? Yanzu nan muka ce Zuhal yana cikin Hutu, rana tana cikin Dalu, Kamar yana cikin Jauza'u, wannan cikin burjai kenan. To amma kuma su suke zama irin wannan. To kuma a yanzu halin da muke wannan bayanin ba yanzu kuma suna wasu gidaje daban. Hutu an sani yana gidan 12 ne nan. Kuma Zuhal an ce a cikin wato a cikin burjin Hutu yake. To amma a yanayin da muke bayanin na yanzu ba lalle ba ne a gidan 12 yake. Ya danganta, yana canza, yana juyawa, suna tafiya ne tare da ɗali'in, wato tare da burjin suke juyawa, kamar inda ka san agogo. Agogo haka yake juyawa, to kamar haka shi ma ɗali'in yake tafiya tare da shi. Abubuwa ne guda biyu a nan. Abu na farko, ga kamar wannan shine agogo na tasawirar ɗali'i wanda yake jujjuyawa a taƙaice kenan. Wanda yake juyawa awa 24, kamar yadda muka faɗa, duk burji idan ya zo ɗali'i ko kuma duk wanda yake a ɗali'i aƙalla yana awa 2. Tafiyar awoyi wannan sa'o'i awa ɗaya ne nan da 'yan mintuna, wasu kuma ba su kaiwa ɗaya. Shi kuma wannan aƙalla awa biyu ne nan. Duk ɗali'i, misali idan Himlu in ya fara ɗali'i sai awa 2, ma'ana yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya a hankali a hankali haka, a hankali a hankali a hankali har sai ya je inda yake so ɗin nan. Ma'ana sai dai yayi awa 2 a taƙaice, sai yayi awa 2. Yana ba wai zama zai ta yi awa 2n sai awa 2n ta cika sannan ya juyi ita ba, a'a. Duk ina tafiya duk minti ɗaya minti ɗaya hankali, kamar dai a ce daga nan kai tafiya kilomita 10. In kai tafiya kilomita 10 a awa 2 za ka yi tafiya kilomita 10 misali. To za ka ringa tafiya a kaga wannan tafiyar taka ita ce ake lissafawa. Ba wai a ɗaya za ka zauna kawai daga zaman naka awa 2 na cika sai ka ganka a can ba. A'a, dole tafiya za ka yi, ko da gudu ko a hankali. Za a ce maka daga Kano zuwa Abuja kilomita nawa ne, direba a awa nawa zai je. Ba zama zai yi a Kano kawai awoyin na cika ya gani Abuja ba, a'a, tafiya zai ta yi a hanya, zai ta cinye wannan awoyin. To haka shi ma ɗali'i tafiya yake a hankali a hankali a hankali a hankali har sai ya cinye wannan awa 2n. To lokacin da zai cika awa 2n daidai, za ka ga idan ya awa 1 za ka ga duk minti 4 dai yana canzawa, ma'ana yana ja baya duk minti 4. A ƙa'ida duk minti 4 ne. A awa 2n nan yakan samu daraja 30. Idan ya yi minti 4 ya samu daraja 1. In ya yi minti 20 ya samu daraja 4. Wato idan ya minti 20 In ya minti 8 daraja 2, minti 14, a minti 12 ya samu daraja 3, minti 16 daraja 4, minti 20 ya samu daraja 5. Duk ɗali'i haka yake. In ya minti 20 ya samu daraja 5. Idan ya yi minti 40 ya samu daraja 10. In ya yi minti 60 ya samu daraja 15, ma'ana awa 1 kenan. Idan ya yi awa 2 ya samu daraja 30, duk ɗali'in da ka sani. To, duk ɗali'in da ka sani a haka yake. Amma akwai yanayin da zai zo, yanayin lokacin da rana, ma'ana wuni ya ɗan fi tsawo, to ya danganta nan kuma za a ga bai ɗan cika gajarca ba. Amma in Allah da duk za mu zo kowa zai gane abin da ake magana. Babban abu mai mahimmanci, fara yin wani abu ko kuma in ka san ɗali'in a lokacin za a fara yaƙi a can wajen. Akwai yaƙin da in aka fara shi za ka zauna ka ga ɗali'in in ka baza su, ina kamar yake, ina rana take, ina wata yake, ina ɗudari yake. A nan za ka iya tabbatarwa ka ce wannan yaƙin sai ya kai ga kashe-kashe, wannan kashe-kashe za a yi ta yi, ko kuma wannan yaƙin ai iyakaci kawai a ɗan yi cece kuce shi kenan, ko kuma wannan faɗan da suke iyakaci a ɗan yi maganganu kawai shi kenan. To kamar inda muka lissafa, Himlu shi yake fara ɗari'i a kullum. Kuma lokacin da duniya ta daidaita, akwai lokacin da duniya take daidaita. Shine Allah ya faɗa ya ce was sama'i zatin raja. Allah ina rantsuwa da sama lokacin da ta daidaita, ma'ana komai ma'abociyar kokkomawa, taurari kowanne ya koma gidansa. Akwai lokacin da misali kamar yanzu, a yanzu za a ga mafi yawancin mutane duk ba a gidansu suke ba. Wannan ya je kasuwa, wannan ya je gona, wannan ya je ina. Amma dare na yi wajen ƙarfe 1 dare, in Allah da mafi yawancin mutane za ga kowa ya yi mai zatin raja, ya koma inda ya fito, kowa zai koma gidajensa ya kwanta. Washe gari kuma fa kowa zai tafi wajen neman sa. To haka su ma taurari, lokacin da ɗali'i yake a haka a shirye, Himlu gashi a gidan ɗaya, Sauru a gidan biyu, Jauza'u dama a gidan uku kowa ya sani, Sultan a gidan huɗu, Usulu biyar, Sumbula shida, bakwai, takwas, har zuwa 12 gashi Hutu a gidan 12. Wannan shine lokacin da duniya take a tsaye, ma'ana kowanne tauraro ya koma gidansa. Wasama'i zatin raja'a, zatin raja'i, ma'ana sama, ma Allah ina rantsuwa da sama ma'abociyar komawa, ma'abociyar komawa taurari, ma'ana kowanne tauraro ya koma gidansa. Akwai aikin da ake a irin wannan. Za mu zo lokacin nan wannan karatun ake lokacin sulhun aure, akwai lokacin da ake daidaita wane ne wane ne, duk irin wannan hanyar in ka saita ɗalibin lokacin da ta daidaita take a daidai daidai. To irin wannan za mu kawo. Akwai lokacin da duk abin da ake sulhuntawa, inda ana so abin ya daidaita, ma'ana wai an da can ana, amma da sharɗin an ana zaman lafiya, aka zo aka daina zaman lafiya, kuma sannan ake so a dawo, to shine lokacin da sama take a daidai, ma'ana lokacin da taurari ya koma gidansa. Amma lokacin da aka hargitse, ma'ana taurarin wancan ƙudarin yana gidan kaza yana kai, kuma ka zo za a yi sulhun aure, ko sulhun aka zai ba zai yi ba, za a yi ciniki, ko cinikin aka zai ba zai yi ba, za a yi kaza, za a yi kaza, duk abin da ake so a kulla shi a wannan lokacin, in dai taurarin sun hargitse, ba abin da zai iya kullawa ko menene. In ba haka ba, sai lokacin in Allah ya so za a kulla shi, ko da ba ku san lokacin ba, sai Allah ya sa ku saita wani lokaci da za a ce to a zauna ƙarfe 10 na safe. To wataƙila wannan ƙarfe 10 na safen abin yana daidai ne. Matuƙar duk abinka kowane ne kuma ka gwada ka gani, in dai abubuwan a hargitse suke, ba ta inda za a yi ka sai ku je ku ƙulla wani abin da zai yiwu kuma abin ya yiwu. Shi wannan kawai garanti ne ba kawai in dai kuka ga ya yiwu, to dama a lokacin da Allah ya sa lokacin a sai yake, to lokaci ne mai kyau. Da haka Himlu shine nan dama kowa ya san shi dama a gidan ɗaya yake. Sauru biyu, Jauza'u, Surɗan, Sumbula, Mizan, Agarab, Ƙausu, Jalilu, Dalu, Hutu. Kowanne ga nan a gidan 12. To kowanne a gidan ko wannan kowanne a gidansa. To a nan akwai abin da yake canzawa. Akwai lokacin da zai zo Himlin nan maimakon ka gan shi a gidan ɗaya, zai ga zai gan shi a nan. Ma'ana haka yake tafiya, ta dama yake tafiya, ta dama. Ɗali'i ba ta hagu yake juya haka ba, a'a, ta dama yake tafiya haka. Idan za mu kama ɗali'in, misali ɗali'in jihar Kano za mu zo mu kama shi, da na Kaduna Da wanda yake a Najeriya, da wanda yake a Ghana da Niger, za mu zo kowanne mu ce to ɗali'insa gahi lokaci kaza yake fara aiki. To wannan lokacin in awa 2 ta yi, ɗali'inka zai canza, zai canza. Kawai in ka buga misali yau, kuma kullum yana canza minti 4. Misali, alal misali a taƙaice, tunda yana da rikitarwa ne karatun, yana da rikitarwa, sai an bi shi a hankali. Misali za a yi, ba wai karatun ba ne, amma misali ɗali'in yau misali sai aka ce ya kama ƙarfe 4 na rana daidai da daidai ƙarfe 4. Idan ƙarfe, ma'ana in ƙarfe 4 ta yi kenan, tora tauraro ya koma gidansa, ma'ana shine ne daidai kamar inda gan shi haka. To tunda an ce awa 2 ne, idan za ka ga a lokacin in ka buga za ka ga ɗali'in Himlu, Sauru da waye da waye, kowanne yana gidansa, kowa an sani da gidansa. Duk minti 4 yakan ɗan kamar na agogo ƙis ƙis ɗin nan har ya awa 2 shine ɗali'in ya wuce. To duk min wato duk awa 2, duk minti 4 ko kuma duk minti ɗaya, biyu, uku, huɗu, kaza, yana tafiya a hankali a hankali a hankali. Ma'ana yana tafiya haka, ina tafiya haka, ina tafiya, wannan yana matsa, wannan yana matsa, wannan yana matsa. Wato Hutu yana matsa idawo gidan 11. Ma'ana idan huɗu ta yi misali, ya tafi ya tafi na agogo, to Himlu shine a gidan farko. Idan lokacin ya fara tafiya, ya fara tafiya, to za a ga Himlin yana towa a hankali a hankali, wannan yana matsa, ma'ana kamar dai masu tsayawa, wannan yana turo wannan, wannan yana turo wannan, ana kamar kun yi rawul haka, wannan ana zagayowa, ana zagayowa. Za ka ga aka ce rawar 'yan duniya, rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya. To za ka iya gani Himlin shine na a gaba. To amma idan ana dawowa baya, ana dawowa baya, ana dawowa baya, za ga wannan ya dawo, ya dawo, ya dawo haka, aje a zagayo, haka suke. Himlu, wato shi Hutu, shi zai koma idan ƙarfe nawa ta yi, in ƙarfe 6 ta yi, to a lokacin ƙarfe 6 daidai za ka ga Hutunka ya dawo gidan 11, wannan Dalu ya dawo gidan 10, Ƙausu ya dawo gidan 8, wannan ya dawo kaza. A lokacin za ga Sauri shi kuma shi zai dawo gidan ɗaya. Ma'ana sun yi juya kenan, an canza gida. Kamar inda kowa ya sani, an riga an canza gida. Idan ƙarfe 6 ta yi kenan, kaga an ci awa 2. In ka ƙara awa 2 akan awa 4 fa, wato akan ƙarfe 6 fa, zai baka ƙarfe 8 na dare. To misali fa muke, ba wai haka ɗalibin yake, ba wai karatun ba ne wai ƙarfe 4 yake kama, a'a, za mu zo wani lokaci ke kama. Wannan misali muke. In ya kama, in ya kai ƙarfe 8, to za ka ga shi kuma in ka duba ɗalibin za ka ga Jauza'u, wato wannan Saurin ya dawo gidan 12, Himlin nan ya koma gidan 11, wane ne wane ne haka. Lokacin za ga Jauza'u kuma shine na ɗalibi. Domin ko a yanzu misali bara a gwaran-gwaran, ɗauki burjinka gani, burjinka shine nan ɗali'inka. A ce burjinka Sauru ne, to ajiye shi a gidan ɗaya. Waye zai zo maka a gabanka? A Surɗan, shi zai zo maka a gidan biyunka kenan. To kamar haka ne, na gidan ukunka wane ne? Na gidan, in kuma burjinka Himli ne, kaga wane ne na biyunka? Sauru ne a gidan biyunka. Na gidan ukunka fa Jauza'u ne, hudun ka fa Surɗan ne, kaza kaza kaza. To in kuma Sauru ne a gidan, wato shine nan burjinka fa, kaga Sauru shine nan a gidan ɗayanka, Jauza'u shine nan a gidan biyunka, Surɗan shine a gidan ukunka, Usudu shine a gidan hudunka. Haka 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 zai je. In kuma burjinka Hutu ne fa, kaga Himlu shi, wato Hutu shine nan a gidan ɗaya, Himlu shi zai zama gidan biyunka, Jauza'u shi zai a Himlu shi zai zama gidan biyunka, Sauru shi zai zama gidan ukunka. Haka haka zai je. To haka shi ma tafiyar ɗalibin shi ma haka yake. Ina da wahala daga lokacin da, sannan kuma kamar inda kowa sani bai ci canza ba, gidajen ba sa tafiya, su ɗin ba sa tafiya, gidajen ba sa tafiya, su a tsaye suke kyan. Amma wayannan burjan tare da taurarinsu, misali a yau muka ce wato wane ne rana tana cikin burjin wane ne? Cikin burjin Dalu. Ga burjin da rana take nan, rana tana cikin burjin Dalu a yau kenan. To shi kuma muka ce a wane ne wata yana cikin burjin Jauza'u a gobe kenan misali, wata yana cikin burjin Jauza'u. Sannan sai wane ne muka ce? Sannan sai a Mushtari ma shi ma yana cikin burjin Jauza'u, shi ma Mushtari. Sannan Udarid shi ma yana cikin Dalu. Sannan wa shi ne aka ce Murika ita kuma tana cikin Surɗan Murika. To sai aka ce a ga sanan dai. To misali a batta ma haka, kaga a nan abinda za ka duba gani, taurari guda biyun nan sun shiga cikin burjin Dalu ko kuma? To in duniya tana tsaye, ma'ana idan ɗali'in ya zo daidai da daidai haka, za a gani rana da Udarid ɗin misali duka suna cikin burjin Dalu, kuma dama gidan 11 ne. To amma daga lokacin da ɗalibin ya fara tafiya ɗin nan, awa 2n nan, za a ga wannan maimakon rana ka ganta a gidan 11, sai ka ganta ta dawo gidan 10, amma fa tare da burjin. Burjin in ya motsa shi yake tafiya da taurarin, kamar mota ce, kamar mota ce shi burjin. Misali idan ka hau shi mota, ita za ka tuka mota, ita ce za ta kai ne mai motar, shi ne kamar tauraro kenan. Ita kuma motar ai sai an motsa ta, ita ba ta tafiya a ƙa'ida. Da aka shi burji baya tafiya, sai dai a tafiyar da shi. Akwai kuma abin da baya tafiya, shi ne kamar gidajen. Gidaje ai, gida ai baya tafiya dama ƙa'ida. Lamba 1, lamba 2, wannan duk ba sa tafiya. Amma burjin shi kuma shine kamar mota da bature yau, shine kamar mota. Mota ma ai ba ta tafiya da kanta, dole sai an tuka ta. Amma kana hawa kai kuma idan ka shiga ka hau, kai ne tauraro kenan. Shine kamar misali rana tunda ta shiga cikin burjin Dalu, ɗali'i yana tafiya, to shi tauraron da ke ciki zai ringa tukawa. Inda za a cire taurari ga baki ɗaya wayannan guda bakwai ɗin, to za a ga duniya ta tsaya cak, ba abin da zai iya motsa kuma ba abin da zai iya motsa, komai zai tsaya cak ne. Haka wani gidan kuma za a ga ba ma tauraro a ciki gabaki ɗaya. To ba wani abu ne kawai, kamar yanzu kamar cikin burjin Mizanu za a ga babu tauraron da yake a ciki, kamar burjin Aƙarbu za a ga babu nake ciki. To duk ba wani matsala ba ne ba. Da haka a lokacin da yake tafiya yana zagayowa, abun yana da wahala. Tauraron yana tafiya Dalu, wato daga lokacin da Himlu yake a gidan ɗaya, za mu zo dai mu kama lokacin da Himlu yake a gidan ɗaya, zai yi awa 2 ya wuce. In ya wuce daina gani zai, a'a, zai koma gidan 12 ne, saurihi zai zama gidan ɗaya. Haka in ya tafi, ya tafi, ya tafi, zai awa haka a awa 24 haka za gani. To idan ka lissafa za ga ƙa'ida in so samu ne, tunda an ce misali yau ƙarfe 4 ya kama, zuwa gobe yanzu kenan za ka kuma samu Himlu ne a gidan ɗaya. Eh, shi ne a gidan ɗaya, amma kuma shi ma za a ƙara minti 4 a kai. Maimakon ya kama ƙarfe 4 daidai, to za ka iya ganin sa ƙarfe 4 da minti 4, ya ƙara minti 4, saboda tafiya yake. Ba abin da yake da wahala kamar tafiyar ɗalibi. Duk karatun falaki tafiya yake, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai ya je ya zagayo. Haka yake kullum. Ya danganta kuma da ɗalibin da yanayin fitowar rana dama. To sannan haka duk wanda ka sani a su gidajen mun ce ba sa tafiya, kuma gidajen nan suna nan inda suke. Gidan farko nari ne nan, biyu turabi ne, gidan uku hawa'i, gidan huɗu ma'i, biyar nari, shida turabi, bakwai a ma'i, a hawa'i, takwas haka ga su nan, kowa ya riga san su wannan. Burjan su ma su ne nan. To akwai lissafin da za a zo maka idan aka zo yin hukunci. Wannan karatu ne aka zo yin hukunci, za a ce maka yana wanne gida, kuma gidan nari ne ko kuwa za a ce Himlu ya zo gidan nari, ko kuma Udari ya zo gidan kaza ya kaza. To duk wannan za a zo wannan karatun. Amma yanzu a taƙaice wannan shine kamar tasawirar inda suke lokacin da suke a tsaye su haka bai canza ba. To za ka samu Himlu a gidan ɗaya, Sauro a gidan biyu, Jozawa a gidan uku, Sultan a gidan uku, huɗu, haka har zuwa je zagayo. Haka lissafin sai yake. Don Allah da hankali a hankali dai abun yana da matuƙar wahala. Za mu zo da shi daidai da daidai inda kowa zai fahimta bakin gwargwado, kuma da irin ba wai karatun ba tukunna. Shi karatun falaki ba wai ka san karatun ba ne kawai, ka dinga aikatawa abin da ake aiki a wannan lokacin. Shine nan idan akwai inda za a zo a ce maka idan maɗalubi ya ji gidan ɗalibi, misali idan ya kasance akalla an yi awa 12 da kama ɗalibi, ma'ana in ɗalibin yau ya kama ƙarfe 4 na ranar nan, to zuwa ƙarfe 4 na asuba za ka samu maɗalubi ya je gidan ɗalibi. Ma'ana Himlu kowa ya san maɗalubinsa Mizani ne. To za ka iya samun mizani ya dawo gidan ɗayan nan, himlu kuma ya koma gidan bakwai. To wannan me ake yi? Shi kuma ana magana kamar koman aure ne ko irin wannan, ma'ana dai a dawo maka da wanne yake nema a dawo da shi, ko haka kiranye ko kuma me irin dai abin dai wanne baya nan a dawo da shi. Eh, kamar maɗulibi ko kuma irin soyayya haka, irin wa'annan ayyukan duk irin wannan haka lissafin sai ke. To wannan abubuwa haka Allah ya kaddara su, ba wanda zai iya canza su, kuma a haka suke har sai lokacin da Allah ya kisfe rana da wata, sannan abubuwan zai canza. Amma ina nan inda yake karatun falaki haka yake tabbas kuwa. Eh, insha Allah kam. Eh, za mu ci gaba a inda muka tsaya. A wassalamu alaikum.